Yau ranar farin ciki mai kore baƙin ciki ce, mu ɗalibai na Kaula yau dai mun yi sauka. Ranar farin ciki mai kore baƙin ciki ce, mu ɗalibai na Kaula yau dai mun yi sauka.
Ya Allahu ya makagi sarki guda buwayi, yau ma gani na duka sai bara nake yi, ka amince da ni Allah magiya nake yi, zan wake ɗaliban Kaula don mun yi sauka. Ƙara dubin salatu ga Allah wanda ba kiyasi, a gurin shugaba annabi mai gidan Iyasi, ka sako alibaiti fansa na basu nafsi, ni dai na riƙe sanku da gaske ba iyaka.
Ranar farin ciki mai kore baƙin
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah. Kamar yadda aka sani, mun yi sauka ta wannan makaranta ta ranar 5 ga watan 7 shekara 2025. Yau kuma mun shirya walima ta musamman domin karrama waɗannan yara da suka yi karatun sauka da kuma ƙara nuna musu mahimmancin Alƙur'ani da kuma ƙara jan hankalinsu akan su yi riƙo da Alƙur'ani. Kamar yadda kullum muke faɗa, Alƙur'ani in ka riƙe shi zai riƙe ka, in ka kula da shi zai kula da kai. In ka riƙe Alƙur'ani zai maka riga, zai maka wando, zai maka hula, duk abin da kake nema na rayuwa Alƙur'ani zai yi maka shi. Na haka muna ƙara godiya ga Allah a bisa wannan ni'ima da wannan yara suka samu. Muna ƙara godiya ga malamansu da suka jajirce. Sannan muna ƙara yabawa iyayensu waɗanda suka tsaya tsayin daka har yaran suka sami wannan matsayi. Na haka alhamdulillahi muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala saboda wannan ni'ima da suka samu. Abu na biyu kuma muna ƙara yabawa da abubuwan da su ɗaliban suka yi na ɗa'a da kuma biyayya ga malamai da kuma iyaye, musamman saboda irin yadda suke ba mu haɗin kai su yaran da kuma yadda suke ƙoƙari wajen nuna tarbiyya da ƙwazo a wajen karatukansu. Na haka za mu so mu ji yara ko da guda uku daga ciki ne ko maza da guda uku mata, don mu ji irin godiyar da za su yi wa Allah a bisa wannan ni'ima da suka samu.
Da yau gashi mun sauka Alƙur'ani mai girma, muna gode Allah sosai sosai, wanda farin cikin mu ba zai taɓa iya bayyanuwa ba. Kuma muna godiya ga iyayenmu da malamanmu, wanda iyayenmu ne suka tsaya tsayin daka suka kawo mu har wannan lokaci, malamanmu suke ɗawainiya da mu har muka samu karatun Alƙur'ani mai girma. Alhamdulillahi, muna godiya sosai.
Alhamdulillah, muna godiya da malamanmu da iyayenmu wayanda suka kawo mu makaranta har ma suka ɗauki ɗawainiyar mu suka sa mu makaranta. Muna godiya ga Allah da ya kawo mu wannan ranar sauka, wannan farin ciki. Muna farin ciki sosai.
Alhamdulillahi, muna godiya ga iyayenmu da malamanmu da suka jajirce a kanmu har muka yi sauka. To muna godiya da jajircewan da suka yi. Allah saka musu da alkhairi. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, ina godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana mai albarka. Allah mun gode maka da ka nuna mana wannan rana mai albarka. Dan ina farin ciki sosai, ban taɓa yin farin ciki irin na wannan rana ba. Muna godiya ga malamai da iyayenmu da suka kawo mu wannan turba. Allah mun gode maka.
Muna gode wa Allah da ya kawo mu wannan rana mai albarka ta ranar sauka. Allah muna gode maka. Ba zan taɓa manta da wannan rana ta ranar sauka ba wanda Allah ya kawo mu, muna farin ciki. Ina gode wa iyayena, malamaina da suka jajirce har Allah ya kawo ni wannan makaranta mai albarka har na yi sauka. Yanzu ga mu nan Allah ya nuna mana ranar sauka mai albarka.
Alhamdulillah, Allah mun gode ma da ka nuna mana wannan rana ta sauka. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah. Ina gode wa iyayena da malamaina da suka ɗora mu akan turbar gaskiya. Alhamdulillah.
Malam Abubakar, kana daga cikin malaman wannan makaranta ta Ma'ahad Malam Hamisu Hafiz li Tafizul Qur'an. Yau gashi yara sun yi sauka, kuma alhamdulillah ana yabawa da irin ƙoƙarin ku wajen koya musu karatu da tarbiyya.
Wani irin godiya za ka nuna ga Allah bisa wannan nasara da kuka samu?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai muna Allah godiya, sannan muna farin ciki matuƙa da gaske. Sannan babban abubuwan da yake nuna yake sa mana farin ciki da wannan rana, iyaye da suka ba da ‘ya'yansu. Da sannan duk wanda iyayen da suka kawo ‘ya'yansu wajen ku suna kyautata muku zato ne. To babban abin da yake ba mu ƙwarin gwiwa ɓangaren koyarwa shine iyaye.
Wace hanya kuke bi wajen koyar da yara?
Na'am.
Yadda yaran suke saurin samun karatu, ana ta yabawa, an ga yara ƙanana da hazaƙa da sauransu.
Na'am. To game da ɓangaren koyarwa, mun ɗauki tsarurruka ne wanda shugabanninmu suka nuna mana, kuma muna bin su daidai da yacce ya kamata. Kamar ɓangaren daman ɓangaren makarantar mu an riga an sani Alƙur'ani muka fi bawa ƙarfi. To da farko dai tun safe idan mutum ya zo, daman ba abin da zai yi, karatu ne, tilawa za a yi ta Alƙur'ani har zuwa ƙarfe 10, ƙarfe 9:30. Daga nan kuma za a iya tashi break, in aka dawo ba wani abu za a ƙara yi ba face wannan karatun Alƙur'anin. Za a yi ƙari ne tun daga ƙarfe 10 har zuwa ƙarfe 11:30. Daga wannan kuma za a iya fitowa break zuwa ƙarfe 12. A wannan 12n shine muke da period ɗin da muke yin karatun boko, sannan za mu yi arabiya, abin da ya shafi littattafai, sira da hadisan manzon Allah. Idan kuma daga 1:30 ta yi, za mu tashi mu sallah, a ci abinci. Daga 2 ta yi kuma, daman kamar yadda aka sani, tsarin mu kamar a tsangayance yake. Kowane yaro yana da allon shi wanda zai ɗauka tun daga yara 'yan babbaƙu har 'yan wasali. Wannan shine tsarin da muke yi daga nan kuma har zuwa yamma.
To ba kwa fuskantar matsala daga iyaye wajen kawo yara makaranta ko kuma wajen bin dokoki da haƙoƙin makaranta?
Eh, wannan daman dole ne akwai wannan ƙalubalen. Don gaskiya ana samun matsaltsalu sosai, musamman wajen zuwa makaranta akan lokaci da yawan fashi da kuma wajen.
Malam Mustapha, kana daga cikin malaman wannan makaranta, kuma ga yara sun yi sauka, alhamdulillah. Kuma iyaye da yawa na ga sun zo suna farin ciki suna godiya. Akwai wani kira da za ka yi dangane da ɓangaren iyaye? Sannan kafin nan akwai wata matsala da kuke fuskanta daga ɓangaren iyaye maza ko mata? Na'am.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan rana rana ce ta farin ciki. Rana ce da ba a ce ba rana kamar ta. Ranar da mutum ya hattama karatun Alƙur'ani. To gaskiya wannan rana ce ta farin ciki, balle ballantana a ce ta sanadinka wani ya samu Alƙur'ani mai girma. To gaskiya abubuwan farin cikin ba zai misaltu ba. Farin cikin ba zai misaltu ba. Eh, gaskiya an yi maganar ƙalubale ɓangaren iyaye mata ko iyaye maza. To gaskiya mu ta ɓangaren mu mun fi samun haɗin kai sosai, ko misali ɓangaren in ka buƙaci kiran iyayen yara wani taro naka, to mun fi samun haɗin kai ta ɓangaren iyaye mata, sukan ba mu wannan haɗin kan sosai, kuma mun fi samun natija da karɓar abubuwa in muka zauna da su, saboda aka ce su ne kamar su ne masu ma'ana masu tasiri wajen Sun fi kusa da iyayen nasu ma, yawwa.
Sun fi kusa da iyaye. To lokacin da aka zo saukan nan, kamar yadda kowa ya sani, ana ƙoƙarin a ce kowane yaro ya kawo ɗan abin da za a harhaɗa domin sauka aba ce ta hidima ta kashe kuɗi. An fuskanci matsala wajen haɗa wayannan kuɗaɗe ko kuma salin alin aka yi ta?
Gaskiya dai wannan sauka sai dai mu ce alhamdulillah, saboda abin da ba mu tunani ba ma muka same shi, saboda mun samu haɗin kai ta ɓangaren iyaye yara very good, za a ce 100%, saboda abin ya yi yacce ya kamata.
Alhamdulillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سورة البقرة مدنية وهي 285 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
اللهم اجعلنا منهم. اللهم انفعنا بالقرآن العظيم وهدنا وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا ختم القرآن ودعاءنا يا رب مولانا إنك أنت السميع العليم. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة من القرآن كرامة، وبكل سورة من القرآن سرورا، وبكل جزء من القرآن جزاء، وبكل ربع من القرآن رفعة، وبكل نصف من القرآن نعمة. اللهم ارزقنا بالألف أمنا وإيمانا، وبالباء بهاء وبركة، وبالجيم جاها وجلالة، وبالدال دولة ودليلة، وبالهاء همة وهداية، وبالواو وسعة وولاية، وبالزاي زهدا وزكاء، وبالهاء حلما وحياء، وبالطاء طاعة وطهارة، وبالياء يسرا ويقينا، وبالكاف كمالا وكرامة، وباللام لطفا ولقاء، وبالميم مغفرة ومتاعا، وبالنون نورا ونجاة، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم هدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك برحمتك يا أرحم الراحمين. Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa albarka a rayuwarmu, Allah ka shirya mana zuri'anmu, ɗalibanmu, ‘'ya'yanmu, matanmu da ‘'yan uwanmu musulmi, Allah ka musu albarka, malamanmu, iyayenmu, Allah ka saka musu alkhairi. Ajalin mu ya zo, Allah ka sa mu cika da imani. Makarantarmu da ‘'yan makaranta, Allah ka ɗaukaka su, Allah ka sa su yi karatu na tsoronka, Allah ka ba su ilimi, ka ba su shiriya, ka ɗaukaka darajarsu, albarkar sayyidina Rasulullahi. Allah, duk abin da ya dame mu kafi mu sani, Allah ka yi mana maganinsa. Marasa lafiyan cikin mu, Allah ka ba su lafiya. Kowa da abin da yake damun shi, Allah ka yi mana magani. Waɗanda suke fama da rashin lafiya ko wata larura, Allah ka yaye musu. Waɗanda suke da lafiya kuma, Allah ka ƙara mana lafiya, albarkacin sayyidina Rasulullahi. Duk abubuwan da muke nema na alkhairi a gurin ka kafi mu sani, Allah ka biya mana buƙatu, albarkacin sayyidina Rasulullahi. Albarkar Fatiha da Salatul Fatih. Bismillahir Rahmanir Rahim.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.